Da duk cikin ni'imomi babu ni'ima wanda kai tsaye Allah maɗaukin sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam nemi ƙari a kansa in ba ilimi ba. Allah ta'ala ya faɗa mun gani a Qur'ani cewa qur rabbi zidni ilma, Allah ka ƙara mani wato ilimi. To da haka ya koyan uwa, wannan kaman matashiya ce kamar yadda na faɗa a matsayin abin da zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda shi mumini mai rauni ne a shi kaɗai, amma mai yawa ne idan yana cikin 'yan uwansa, kuma yana ƙara fahimtar cewa yana da ƙarfi. Don ha annabawan Allah, ga Annabi Musa alaihi salam mun gani akan wannan da'awa ta aiki na ilimi, ya nemi a ƙarfafe shi da wani wanda yake ɗan uwa ne a gare shi. To ya kamata kullum, saboda al'amarin yana da wahala, zamani yana canjawa, jama'a suna nisa da ilimin, aiki na ƙara loduwa akan masu kira zuwa ga Allah da masu karantarwa. To idan ba mutum yana tuna irin waɗannan nassosi ba ne, sai a waye gari mutum ya sare ko ya fara kallon gefe yana ganin la'alla akwai wani abu da yake ga ya fi masa wannan, wanda kuma ba hakan ba ne. Dan da akwai abin da ya fi wannan, to da shi Allah zai ba annabawa da manzanni. Allah ya datar da mu.